Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin tashar UG Channel TV, tasha mai farin jini. Insha Allah yau muna cikin tafe mu da shirin nan, wato shirin daga mawaƙa. Insha Allah a yau karon farko za mu tattauna da wani shahararren mawaƙin soyayya wanda ya kasance yana yin waƙoƙi na soyayya da dai sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu gabatar muku da shi, wanda za mu fara tambayar sunansa daga gare shi. Insha Allah za mu ce Malam, da farko za mu so ka gaya wa masu sauraro sunanka.
To, da farko dai sunana Zaharaddin, amma a industry masana'anta na an fi kirana da Dini Jacob. Wannan shine fitaccen sunana.
Na'am, Malam Dini Jacob. To insha Allah, to kafin mu shiga Malam Dini Jacob, muna so ka ɗan faɗa mana takaitaccen tarihinka a taƙaice domin masu sauraro su san da wa suke kallo, wa suke tare da shi haka.
To, takaitaccen tarihi na zan fara da farko dai ni mutumin Kano ne. Ina ƙarƙashin Dala Local Government, sannan kuma ina unguwar Kurna. Kamar yadda na faɗa ma sunana Zahraddeen na gaskiya kenan. Ko ba haka ba? Wannan shine takaitaccen labari na da zan baka ko kuma ce tarihi na.
Ok, to shikenan, duk da dai ka ba da tarihin a taƙaice kamar yadda ka faɗa, insha Allah. Ka kasance ka tsinci kanka a harkar waƙa. So a za ka ga a waƙa akwai ɓangare-ɓangare, wasu suna yin ɓangaren kaza, wani ɓangare, wasu soyayya, wasu yabo, wasu siyasa, wasu. To kai a wane ɓangare ka tsinci kanka haka?
Gaskiya ni na tsinci kaina ne a ɓangaren soyayya. Amma muna ɗan tattaɓa ko ina ma, amma dai na fi ƙarfi a ɓangaren soyayya ne.
So na'am, za mu so ka faɗa wa masu sauraro menene ya ja hankalinka har ka fara ita kanta waƙar haka?
Gaskiya abubuwa da dama sun ja ni a kan waƙa, amma mafi girman abin da ya ja hankalina a kan waƙa shine waƙa tana daga cikin abin da yake kawo farin ciki a zukatan mutane. So idan ka duba kuma yanayin yadda ƙasarmu take, yawanci za a ga mutane da dama suna cikin depression, irin cikin yanayi na ƙunci da baƙin ciki. Sai na zaɓi in ɗauki ɓangaren waƙa ta soyayya domin in faranta wa mutane. So ina tunanin waƙar da nake ta soyayya ina faranta wa matasa zukatansu a yayin da suke sauraro na.
Na'am. To daga cikin waƙoƙin da kake yi, wace waƙa ce wacce ya zama na ka fara gabatarwa haka?
Waƙa na na farko?
Eh, waƙanka ta farko wadda ka fara yi.
Gaskiya waƙa na na farko an daɗe sosai da na yi shi, tun ma a lokacin ban da experience akan waƙa. Na yi wani waƙa da ake ce da shi Sabuwa. Kawai na ƙirƙiri waƙar a lokacin ma kawai dai gaskiya ba zan iya tuna ma baitukan wannan waƙar ba, amma dai sunan waƙar Sabuwa na yi ta, ka gane wai a irin na yi waƙa sabuwa waye a ɗan saurare ne, something like that ne na ɗan yi dai, amma ba zan iya tuna baitukan ba saboda an daɗe.
To kana ɗan shekara nawa ka fara waƙa aƙalla?
Gaskiya ina da interest ɗin waƙa tun ina ƙarami, amma ban sami exposure da irin confidence da wanda zai taimake ni, godfather, irin guidance a harkar waƙa duk ban samu ba, amma ina da interest ɗin. Amma zan iya cewa na fara waƙa a shekarar 2014.
Shekara ta
Amma tun kafin nan nake da experience ɗin, okay, nake da interest ɗin.
Kana da aure?
Ah, wanda aure tukunna dai.
Sai dai 'yan mata kenan ko budurwa haka?
Ah, su ma dai tukunna dai gaskiya.
Kar fa wata ta ji ta yi wuf da kai.
Eh mana, in ta zo ina maraba.
To insha Allah, daga cikin waƙoƙin da ka buga a yanzu, wace waƙa ce wadda kai da kanka idan ka ji ta tana kwantar maka da hankali, ka ji ka samu nutsuwa kuma tana burge ka?
Gaskiya na yi waƙoƙi da dama wanda idan ina jin su ne kaina ina jin farin ciki, suna sanyaya min raina. Gaskiya dan mafi akasarin waƙoƙi na ni kaina suna sa ni nishaɗi. Amma dai wadda ta fi irin birge ni, ko kuma in ce wadda ta fi kwantar min da hankali ni ma, ita ce wadda fans ɗina, magoya bayana suka fi so.
Wace ce kenan?
Akwai waƙar da na yi wadda nake ce da ita So Hana Ganin Laifi, har na yi album ma da sunan waƙar.
Ok, watakan dai in na fahimta ka fitar da sabon album mai suna So Hana Ganin Laifi.
Yauwa, a dalilin ma waƙar ma kawai sai na fitar da album mai ɗauke da waƙa 15. So Hana Ganin Laifi.
Na'am. So za mu so mu ji a ɗan rera mana ita wannan waƙar mai suna So Hana Ganin Laifi domin ni da masu sauraro mu ji, maybe ina ganin laifin masoyiyata ni ma ban sani ba.
Gaskiya ne. Waƙar So Hana Ganin Laifi na yi shi ne inda nake cewa so hana ganin laifi, so hana ganin laifi, so hana ganin laifi, so. Shine amshin waƙar. Amma mace ne take fara magana a ciki, ka gane ai.
Ok, to amma za mu so mu ɗan ji ‘yan baituka a ciki dai haka na cikin waƙar haka.
Eh, baiti na akwai inda nake cewa saboda ka gane waƙan kamar labari ne. Ita take ba da labarin irin ka gane ta zaɓe ni a matsayin zaɓinta, don haka kuma ana faɗa mata laifuffuka na da ya kamata a ce ta rabu da ni. Amma kuma ita son da take min ya hana ta ga laifina, don haka ba ta iya rabuwa da ni ba. Amma zan iya maka baiti na na cikin waƙa.
Na'am.
Akwai baitin da nake cewa ran da duk kika juyan baya to babu ni ba daɗin rayuwa. Guri guda zan dawo rayuwa kamar mai sasari. Bani da bambanci da na kabari.
Na'am, to amma ni zan so in ji me ya ja hankalinka har kai tunanin ƙirƙirar waƙar So Hana Ganin Laifi?
Gaskiya kawai ni ina zaune na ga ai ka gane irin sai za ka ga ai mutum yana son abu baya ganin laifinsa. Kawai wannan abin ne ya zo min. Ina gani ba ma akan wannan ba. Za ka ga indai mutum yana son abu ya san fa gashi yana da effect ba, amma sai ga ya danne. Sai na ce to bara in yi creating, na ga ba wani mawaƙi da ya taɓa zuwa da wannan labarin, na ce bara in yi amfani da wannan. Mace ce take son wani kuma gashi a gidansu ana ta kushe shi, ana faɗin aibinsa, ɗan shaye-shaye ne, ɗan waye waye waye, amma ita ta zaɓi a batta da kayanta tana son sa. Sai na yi waƙa akan haka. To in ka ji waƙan za ka ji abin da na zo da shi.
Gaskiya ne. So a duk lokacin a wane irin yanayi ka fi jin daɗin ƙirƙirar waƙa? Za ka ga kowane mawaƙi akwai nature da kawai sai ka ga ya ƙirƙiri waƙa, wane irin nature kake ƙirƙirar waƙa haka?
Gaskiya na fi ƙirƙirar waƙa a lokacin da nake da kuɗi a jikina. In na ji ina da kuɗi to a wannan lokacin to za a ga ruwan waƙoƙi, amma ban da kuɗi waƙa baya zuwa.
Za ka ga wasu mawaƙan a daidai lokacin da suke ƙirƙirar waƙa, wasu sai su ce suna farin ciki ko suna baƙin ciki ko me kai duk wannan.
Ni ba in farin ciki ya kai adadin mara misaltuwa, in dai ba kuɗi a jikina to baya zuwa.
A yanzu haka kana da waƙoƙi aƙalla guda nawa?
Gaskiya aƙalla za su kai 35.
30 da
Biyar. Da akwai album na da nake shirye-shirye yanzu ma haka na shiga shi.
Na. So majority waƙoƙinka bayan So Hana Ganin Laifi tun ka ce album ne, za akwai wasu waƙoƙi masu jan hankali wanda kake ganin ya kamata a ce su masoya sun ji su?
Eh mana, akwai waƙar da na yi wadda ake ce mata Jarabtar So.
Na'am. To ita ya take?
Eh, wadda nake cewa iya sani na ina cika haƙoƙi na soyayya, amma a gona idan na furta so sai ya zamo ƙiyayya. Gashi na faɗa da so burina in ganni cikinsa, sai dai har yanzu na kasa gane daɗinsa. Jarabtar so, jarabtar so, eh jarabtar so, jarabtar so shine ya kama ni a jarabtar so. To shine nake ba da labari akan jarabtar so ɗin.
To shi me ya ja hankalinka ita kuma kai wannan jarabtar so haka?
Shi ma kawai na yi tunani za a ga akwai wanda za a ga Allah ya jarabce shi da kawai idan ba shi da nasara akan soyayya. Gashi dai yana da komai, akwai kuɗin, akwai komai, amma ka ga duk yarinyar da ya yi approaching sai ya ga bai da nasara akan ta, ko da sun fara soyayya abin sai ya zo ya taɓarɓare. To kaga wannan daidai yake da jarabta ce aka mai amma kuma ta so. Sai na yi waƙa akan haka.
So saboda yanayin lokaci kamar shi a cikin album ɗin a ɗan faɗa mana ko da sunayen waƙoƙin ne ko da ba a rera ba, akwai kaza akwai kaza misali, domin masu sauraro haka su ji.
Eh, da akwai Gargaɗi, akwai wadda na faɗa ma Jarabtar So, akwai Zainab, akwai wadda na yi Aina'u, akwai Matasa Mu Ankara. Hada ta yabon fiyayyen halitta ma na yi wadda nake cewa Ya Rasulallah.
To kafin mu zo kan ta yabon Manzon Allah, akwai wanda ka ce matasa mu ankara. To kaga tun da ni ma matashi ne, kaga maybe ni ma ya kamata a ce na ankara.
Okay.
Kuma masu kallo ma ya kamata su ankara. Ɗan yi mana ɗan baiti ɗaya a cikin ta haka domin mu ɗan ji.
Eh, gaskiya waƙan na yi shi ne akan 'yan siyasan ƙasar nan. Kawai akan shi ne shi shine nake cewa matasa ankara. Inda nake cewa wata waƙa zan rera, matasa zan so mu saurara.
Kaga? Na.
Wasu mu sun ankara da dama, wasu sai mun yi kira akan manyan ƙasar mu. Kun sani ba su san mu, samsam ba sa kishin mu. To mu fito dukan mu, mu haɗe kayan mu, mu ƙwaci 'yancin mu. In muka ƙwaci 'yancin mu, to za su daina raina mu. To mu faɗa musu, mu faɗa musu kan mage ya waye. To mu faɗa musu, mu faɗa musu, mu yanzu mun waye.
To amma kuma wannan waƙar ai kamata ya ta zama ita ce popular a cikin waƙoƙinka.
Eh, gaskiya ita ma mutane suna ƙaunar waƙa sosai.
To gaskiya to insha Allah yanzu aƙalla idan mai sauraro yana buƙatar ya samu waƙoƙinka, saboda wani zai ce kai, waƙoƙin wannan mawaƙin suna burge ni, to idan zai same su ta wace hanya zai bi?
Eh, YouTube channel ina ko Audiomack. Kawai Dini J Cole. Dini sai J sai dot sai Cole. A nan ne yana duba zai ga.
Ok, a nan ne ake abun nan ɗinka.
Eh.
So kamar a cikin harkarka ta waƙa, wane irin ƙalubale ka fuskanta na rayuwa haka?
Eh, gaskiya ƙalubalen da na fuskanta a waƙa kawai zan iya cewa a baya ne na rashin guidance da ban samu ba. Dan ina tunanin da dai komai Allah ne yake yi, amma ina tunanin da na samu wannan guidance ɗin tuntuni gaskiya da insha Allah da tuni an ɗan yi stepping ba kamar yanzu ba.
Shi ne kawai ƙalubalen da ka fuskanta.
Eh, shine ƙalubalen da na fuskanta.
To insha Allah za mu so mu ji nasarori haka wanda ka samu a cikin harkan ka na waƙa.
Gaskiya na samu nasarori da yawa. Amma mafi girman nasarar da na samu shine masoya.
Na.
Gaskiya mutum za a ga kawai from nowhere baka san shi ba zai kira ka ta ma addu'o'i, ya ji waƙar ka mai suna kaza, yadda kai waƙar abin ya faru da ni kamar ni ka waƙe, Allah ya ƙara basira, Allah ya to na abin nasara ce, ina jin daɗi in na samu irin wannan.
To kafin mu ƙarƙare zan so a mana waƙa wadda za ta zama ita ce kusan ta ƙarshe a shirinmu, waƙar da ka ce tafiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah za mu so a ɗan rera mana ita.
Allah sarki. Shine nake cewa ya Rasulallah, dan wanda muke yi wa sallah, ka sani cikin masoyanka sannan in samu cetonka. Ya hayyu ya qayyum, komai ni kai kake mun, yau ma gani na zo zan so ka ƙara yi min. Ya Rabbi ka yarje min rera yabo ga Rasulallah. Ya Rasul haka ne.
Wannan kamata a dinga gayyata ka wajen maulidi kana yin yabo.
Wallahi yanzu ma ina shirye-shiryen yin wani, amma ina so in waƙe a Sayyida Fatima ne, yar manzon Allah, ita ce kawai a gabana yanzu.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkacin su kuma ya ba da iko.
Amin.
To a ƙarshe wane saƙo kake da shi ga masoyanka da ma masu sauraron ka da kuma waɗanda suke so za su fara sauraron waƙoƙinka?
Gaskiya saƙon da zan ba wa masoyana, mabiyana wanda suke jin daɗin waƙoƙina shine su ci gaba da nuna min support, su ci gaba da so na kamar yadda nake son su. Na yi alƙawarin ba zan ba su kunya ba, ba zan kuma yaudare su ba, sannan kuma ba zan ci amanarsu ba, ba zan yi abin da ba sa so ba. Sannan kuma ina tare da su, kuma zan ci gaba da nishaɗantar da su har kullum kamar yadda na ɗauki ɗamara. To zan ci gaba da nishaɗantar da su da irin waƙoƙina na soyayya da na faɗakarwa da na yabo. Zan ci gaba da nishaɗantar da su har abada insha Allah.
To insha Allah wane kira za ka yi su ga mawaƙa? Akwai mawaƙan da ka fi su kuma sun fi ka, musamman ma a masana'antar ku.
Allah sarki. Gaskiya ne.
Dole za a samu waɗanda manyanka ne, waɗanda kuma dole ka fi su tunda kai ma kana da yara haka. So za mu so wane saƙo kake da shi zuwa gare su?
Gaskiya saƙon da zan ba wa mawaƙa waɗanda suka fi ni shine su ci gaba fa da nuna mana soyayya, su ja mu a jiki, mu zamo tsintsiya ɗaya maɗauri ɗaya. Ɗaukakar wani ba za ta dannata wani ba. Duk yadda mutum ya zo da abu mai kyau, ka taya shi, ka tallata mai, sannan kuma ka ja shi a jiki. So da dama abin da kudanci ko kuma sauran ƙasashen waje suka fi mu kenan. Featuring.
Yanzu za a ga upcoming artist in yana son ya featuring in wani babban artist namu nan na arewa, sai ga artist ɗin yana ɗan ja mai rai ko kuma yana ɗan nuna mai cewa yana raising shoulder irin shi ya fi shi. Sannan in zai iya tunawa fa, shi ma ya bi process ɗin da wannan yaron yake sannan ya zo wannan matakin. So yaron da zai ja ya mai ɗaukakar yaron ba ta iya danna tashi ba, komai na Allah ne. So ka ɗauka cewa wannan yaron da zaka taimaka ya zama wani, idan ma ya zama wani in, to fasilar ka ne, ko ba haka ba ne? So kawai mu taimaki junanmu kawai na ɓangaren haɗin kai shine kawai zan ba wa wanda suka fi mu.
To insha Allah daga ƙarshe ban san ko kana da wani saƙo wanda zaka isar wa masu sauraro wanda ba mu tambaye ka shi ba haka.
Gaskiya ba wani, ba wani.
Ka gama faɗa komai?
Eh, na gama faɗa komai.
To budurwarka ba ka isar mata da wani saƙo ba haka?
A sai dai in gaya wa budurwata wadda take shirin zama budurwata.
Kana nufin yanzu baka da budurwa?
Eh, babu ita. Wadda take shirin zama budurwata ta sani cewa fa.
Wai idan ina ganin fa status shikenan ni dai ba ruwana.
Bara dai in shiru.
To insha Allah ka yi sallama da masu sauraro insha Allah.
To, masu sauraro na, na gode da sauraro na, sannan kuma na gode da yadda kuka ba da lokacin ku kuke kallo na, nake muku bayani, nake baku tarihi na. Ina son ku, ina matuƙar ƙaunar ku. Kuna tare da UG Channel. Na gode. Kar ku manta, ku subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa. Eh mana, UG Channel.
Gaskiya ne, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Okay.